Cikin yardar Allah, yau muna 10 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekaru 1443, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekaru 2022. Kuma wannan ita ce Juma'a ta 44 a cikin wannan shekara. Sannan yau huɗubar tamu insha Allah ta yi kira ne ga samari matasa domin su kula da abubuwan da ya kamata su dage wajen aikatawa. Huɗubar ta tunatar da su ga ainihin abubuwan da samari magabata suka aikata, wanda hakan ya ja musu ɗaukaka, ya ja musu matsayi gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yin koyi da irin waɗannan samari shine abin da yake mafi alkhairi a gare su, da kuma yin gyara ga rayuwarsu, da kuma sanin abubuwan da ya kamata su aikata domin magabata sun yi kafin su. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa shugabanmu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take madaidaiciya. In kuka yi haka, Allah zai kyautata ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya ji tsoron Allah kuma ya da'a ga Allah da manzansa, to haƙiƙa wannan ya dace da rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, mu sani cewa zance mafi gaskiya shine littafin Allah, wato Alƙur'ani, kuma mafi alkhairin tafarki shine tafarkin annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma cikin addini shine abin da ake ce ma bid'a, abubuwan da mutane suka kirkira, baya da asali cikin Alƙur'ani, bai da asali cikin sunnar Manzon Allah, aka kirkire shi da baya kuma aka jingina shi da addini. Irin wannan shine ake ce ma bid'a, kuma dukkan bid'a bata ce, kuma bata ba inda yake kai mutum sai ga azabar wuta. Allah ya tsare mu. Yan uwa musulmi, idan muka karanci tarihi, muka dubi abubuwan da suka wakana, abin da ya danganci da ainihin tarihi da kuma shari'a ta musulunci, za mu ga cewa waɗanda suka yi biyayya da wannan shari'ar su ne samari matasa wanda ba su da wani ra'ayi in ba ra'ayin addinin ba. Waɗannan matasa su ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaki musulunci da irinsu. Allah ya sanya su ma'abota himma da dagewa. Allah ya arzurta su da rayukansu waɗanda suke tsarkaka da zukata wanda suke kyawawa. Su ne masu yin biyayya ga shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su ne waɗanda suka dage wajen koyon addinin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar. Allah shine mai girma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaki addinin musulunci da zaratan matasa zamanin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda da himmarsu maɗaukakiya ita ce Allah ya amfani da ita ya kai ga al'umman musulmi suka samu kaiwa ga gaci, suka samu kaiwa ga biyan bukatu, da kuma ƙarfin zukatansu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaki addinin nan har ya wanzu ya kawo ga yanzu. Mu sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaki addinin musulunci da matasa, kuma ya ɗaukaki addinin musulunci da tsofaffi. In muka kalli dalilin saukar da Suratul Anfal, wato abin da ya faru, tsofaffi, matasa suka ce jaruntakar mu da ƙarfinmu da aka yi amfani da shi wajen yaƙoƙa da sauransu shi ya kai ga har muka samu ganima mai tarin yawa. Su kuma tsofaffi suka ce, to ai mun yadda ku kuna da ƙarfi da jarunta, to amma hikima da ƙwaƙwalwar nuna muku da saisaita muku ƙwaƙwalwa da yi muku saitin yadda za ku gudanar da al'amarin, mu kuma daga gare mu yake. Don haka in akwai wanda ya fi cancanta a bashi ganima da yawa, mu ne tsofaffi. Samari ko suka ce, a'a, mu ne, domin mu muka yi yaƙi da ƙarfinmu da komai. To Allah Subhanahu wata'ala sai ya saukar da wannan yas'alunaka anil anfal. Allah ya ce suna tambayar ka ga ainihin wannan ganimar da aka samu, wa za a ba, ta waye? Allah ya ce to ka gaya musu qulil anfalu lillahi war rasul. Wannan ganimar ta Allah ce da manzansa. Allah shi zai gaya ma manzon Allah ga yadda za a sarrafa wannan abun.
Da haka kada wani ya ce abin muhallin shahid, samari dai matasa da su aka yi gwagwarmaya wajen tabbatar da waɗannan abubuwa na addinin Musulunci. Da haka ya ku matasa, ku sani cewa Allah ya ba ku ƙarfi, Allah ya ba ku jarunta, Allah ya ba ku taurin zuciya. Daga cikinku za a samu 'yan kasuwa, daga cikinku za a samu manoma, daga cikinku za a samu malamai masu wa'azi da koyarwa, daga cikinku za a samu likitoci, daga cikinku a samu sojoji mayaka, daga cikinku a samu 'yan sanda masu kulawa da tsaro na cikin gida, daga cikinku za a samu mawaƙa waɗanda suke yin waƙoƙin da za su zaburar da addinin Musulunci, ba masu waƙar da zai wuce gona da iri ba. Daga cikinku za a samu masu iya jawabin da za su jawo hankalin al'umma. Daga cikinku za a samu marubuta. Ya ku matasa, ku kiyaye, ku sani cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ba ku wannan matsayi ne domin ku zama ku ne magada waɗanda suka gabata na dattijai da kuma ainihin samarin da suka gabata kafin ku. Kar ku shagaltar da kawunanku daga barin abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya wajabta a kanku. Kar ku ringa kawar da zuciyarku da ainihin rayuwarku zuwa ga yin biyayya ga Shaidan da kuma yin saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu sani cewa akwai samari waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu su a cikin Suratul Kahfi, da Allah yake ce ma manzon Allah, saboda lokacin manzon Allah ya yi kira, ya yi kira, sai ya ga kaman cewa ba za a amsa kiransa ba. Manzon Allah hankalinsa ya tashi. Allah ya bashi wannan labari domin ya kwantar masa da zuciya. Ce am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Yace shin kana tsammanin ainihin cewa su Ashabal Kahfi, samarin nan da suka rayu zamanin wani mai mulki a Baitul Muqaddis, ana ce mashi Daqyanus, azzalumin sarki ne mai mugunta, mai azabtar da mutane, ya kashe wanda yake so a lokacin da ya ga dama. Don haka waɗannan samari da suka gane addinin Allah na gaskiya, sai suka ga in suka ce za su tsaya su yi abin nan cikin garin nan, to rayuwarsu tana cikin hatsari. Don haka shine suka haɗe kawunansu, suka gangara, suka gudu, suka je cikin wani kogo suka ɓoye domin su samu damar yin ibada ga Allah. Samari matasa suna da kakkaifar ƙwaƙwalwa. Samari matasa suna da kyakkyawan manufa. Ba a son samari su zama dol, daƙiƙai, takwallai waɗanda ba su san abin da suke yi ba. A yi amfani da su wajen banga siyasa, a yi amfani da su wajen sata, a yi amfani da su wajen fashi da makami, a yi amfani da su wajen garkuwa da mutane. Duk saurayi ko samarin da ke da irin wannan ɗabi'a, to samartakarsa ba ta amfana masa da komai ba. Abin da ake son a ga saurayi mai ƙoƙarin dagewa wajen addininsa, a ga saurayi mai ƙoƙarin dagewa wajen neman na kansa, a ga saurayi mai ƙoƙarin dagewa wajen neman ilimi, a ga saurayi mai ƙoƙarin dagewa wajen ba da kariya ga al'ummarsa. Amma in aka same ka aka san haka, to rayuwarka ba ta yi amfani ba. Allah ya ce idh awal fityatu ila al-kahfi, lokacin da ainihin su waɗannan samari suka tattara kansu, suka gangara, suka shige cikin wannan kogo. Faƙalu, abu na farko da suka fara cewa, rabbana, ya Ubangijinmu. Duk abin da mutum zai fara, to ya sa Allah a gaba. Sanya Allah a gaba ladabi ne. Allah zai ji daɗi, Allah Subhanahu wata'ala ya farin ciki ya ga babu wanda ka sa a gaba cikin al'amuranka idan ba shi ba, to a shirye yake Allah ya taimaka maka. Rabbana atina min ladunka rahma, ya Allah, ka zo mana da yalwatacciyar rahama daga gare ka, ya Allah. Na farko ga kankan da kai da suka yi wajen roƙo, na biyu ga sanya Allah da suka yi a gaba, na uku kuma ga kwaɗayin rahamar Allah, ba kwaɗayin rahamar wani ba. Ba su yi kwaɗayin rahamar shugaba ba, ba su yi kwaɗayin tausayin kowa ba, a rahamar Allah ita suka nema. Wa hayyi ilana min amrina rashada, kuma suka ce ya Ubangiji, ka sauƙaƙe mana hanyar da za mu bi mu samu shiriya cikin al'amuranmu. Ashe kaga samari Allah suke sawa gaba kan al'amuransu. Da haka kamar yadda al'amuran suka kasance a wannan lokaci, zamanin manzon Allah, Allah ya ƙarfafa addinin Musulunci tun zamanin manzon Allah da samari masu hangen nesa, da samari masu sanin ya kamata, da samari masu jajircewa wajen dagewa don gudanar da addinin Musulunci. Irin nan akwai irin su Mu'azu bin Amru bin Aljumo. Saurayi ne matashi wanda duk inda ya ga za a yi kai wani struggle na addinin Musulunci, ɗan yaro ne matashi da bai wuce shekara 16 ba, amma yana cikin 'yan gaba-gaba wanda ake tafiya da su don ɗaukar kalmar Allah. Akwai su Aliyu bin Abi Talibin. Sayyidina Ali tun yana da shekara 5 yake tare da manzon Allah. Suna daga cikin samari jarumai waɗanda a gaba-gaba suke wajen taimakon addinin Allah. Akwai irin su Anas ibn Nadar, waɗanda su a shirye suke in za su rasa rayuwarsu ma akan addinin Allah a shirye suke. Waɗannan su a samari waɗanda kullum a shirye suke don ba da kariya ga addinin Allah. Irin su Mus'abu ɗan Umair, gurratu fitiyanu Makka, saurayi ne matashi, ya tashi gidan kuɗi, ya tashi gidan dukiya, amma dukiyan nan bata kange shi daga amsar addinin Musulunci ba. Sai da aka wayi gari lokacin da kafin musuluntarsa, Mus'abu dan Umair duk wata majalisa da samari ke zama ana ɗan yin fira, fata take yi ta ga Mus'abu dan Umair ya kawo ziyara gurin, an ɗan zauna an yi fira da shi. In ya wuce har cewa ake, yau Mus'abu yana tare da mu. Ya iya kwalliya, ga dukiyar, ga komai, amma wallahi da ya ji kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaɓi ya bar mahaifiyarsa, ya zaɓi ya bar dukiyar, ya zaɓi ya bar duk wani jin daɗi don ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba don komai ba saboda lahirar ita ce gabansa ba duniyar ba. Irin waɗannan samarin, duk da yanayin yadda rayuwarsu ta kasance, an samu mahaddata Alƙur'ani daga cikinsu, an samu masu ruwaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu. Samarinmu na yanzu me muke yi? Surori nawa ko hizifi nawa na Alƙur'ani ka haddace? Hadisan manzon Allah guda dubu nawa ka haddace? Irin waɗannan abubuwan su ne ya kamata ka tsaya ka kalli rayuwarka. Idan ban haddace ba, to ya kamata yanzu in dage, mai da hankali wajen dagewa. Zuwa neman ilimi ba shi zai hana ka kuma wajen neman abincinka ba. Ka nemi abincin da za ka dogara gare shi, don kar ka dogara ga wani ya sarrafa zuciyarka, ya lalata maka tunaninka, ya zan shi ke baka umarni ba Allah ba. To ka nemi abincinka, ka yi ƙoƙari ka iya wata sana'a, ka yi ƙoƙari ka iya wani kasuwanci. Idan ka yi haka, to sannan kuma ka dage wajen neman ilimi. In ka buɗe shagonka, ya zan kai ne manajin darakta na shagonka, kai ne manajin darakta wajen yin sana'arka, to wannan abun ba zai hana ka zuwa neman ilimin addini ba. Ka tafi makaranta, ka je ka nemo ilimin ka, ka dawo ka ci gaba da sana'arka. In kai haka, to ka yi koyi ga samari matasa 'yan baya, ka yi koyi ga dattawa 'yan baya waɗanda suka gabata, waɗanda su ne abin koyi mu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da yake yabo ga samarin, Allah ya ce minal mu'minina rijalun, cikin muminai waɗanda Allah ya shaida cewa muminan ne, rijalun, ya ce akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, sun gasgata abin da Allah subhanahu wataala ya yi musu alkawari, kuma sun gasgata abin da su ma suka yi alkawari ga Allah a kansa. Allah ya ce faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda burinsa ya riga ya cika, abin da yake nema zuwa ga Allah, ko na samun shahada, ko na yin kaza da yin kaza na addini, wani burinsa ya riga ya cika. Wa minhum man yantazir, kuma daga cikinsu akwai wanda suna nan suna jira. Wa ma baddalu tabdila, kuma ba su canza tunaninsu ba, tunanin nasu yana nan a kulli yaumin, abin da suke tunani addinin nan shi a gaba. Don haka mu ji tsoron Allah ya mu matasa, mu kasance cikin muminai waɗanda ke kowane lokaci umarni da aikin alkhairi, ya zan kuma kowane lokaci suna hani ga mummunan aiki, sannan ya kasance rayuwarsu ƙoƙari take wajen aikata ayyuka na alkhairi. Wajen ƙoƙarin nan ba sa jin tsoron zargin wani mai zargi. Duk wanda zai zarge su sai dai ya zarge su, matuƙar dai abin da suke yi domin Allah suke yi. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da matasanmu. Mu sani cewa ya ku yan uwana matasa, kar ku zamo cikin waɗanda kullum abin da suke ƙoƙarin yi su rarraba addini, su rarraba al'umma, su kawo tashin hankali da fitinu cikin al'umma. Kowa da ƙungiyarsa, wannan da ƙungiyarsa, wancan da ƙungiyarsa, kuma wannan ƙungiyar ba ta shiri da wannan, wancan ba ta shiri da wannan. Allah ya ce kada ku yi haka.
Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake jan hankalin matasa sai ya ce musu, igtanim khamsan qabla khamsin. Yace ka yi ƙoƙarin amfana da abubuwa guda biyar kafin zuwan wasu abubuwa guda biyar. Abubuwa ne guda 10. Ga waɗanda za su amfane ka ɗin nan guda biyar, sauran guda biyar ɗin kuma ba su amfanar ka da komai. To shine manzo Allah ya ce kai ƙoƙari ka amfana da waɗannan guda biyar ɗin kafin zuwan waɗannan guda biyar ɗin. Domin matuƙar baka amfana da waɗannan guda biyar ɗin ba, to waɗannan biyar ɗin ko sun zo ba su da wani amfani kuma a gare ka. Allah ya sawaka. Abubuwan guda biyar, manzo Allah ya ce hayataka qabla mautika, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka. Malam, in ka yi amfani da rayuwa, ka yi abin da ya kamata, to in mutuwa ta zo, mutuwa wani amfani a gare ta? Ba ta da wani amfani. Amma dai ka amfana da rayuwar, ka yi abubuwa na ƙwarai, domin da zarar an mutu kuma shi kenan ba a sake dawowa, balle a ce za a gyara. Abu na farko kenan, ka yi amfani tun kana da rai, ka yi abu na ƙwarai kafin mutuwa ka, don in ka mutu shi kenan an ƙare. Na biyu, wasihataka qabla sakamika, kuma ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya. Kana da lafiya, kana da ƙarfinka a saurayi, ka je ka yi ayyukan da suka dace, ka yi abubuwan da suka wajaba a kanka na addini da na neman abincinka da na kyautata ma 'yan uwa da na kyautata ma iyaye da na kyautata ma na gaba da neman ilimi da makamantan. To ka yi amfani dai da lafiyarka tun kafin rashin lafiya, domin in rashin lafiya ya yi ba ka iya fita ka je ka yi wannan abu. Wannan shine abubuwa na biyu. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa faragaka qabla shugulika, da lokacin da kake da faraga, lokacin da kake da lokaci, lokacin da ka samu halin yin abu, yi ƙoƙari ka yi amfani kafin zuwa gaba kaɗan wannan halin ko wannan lokacin ya zan an daƙile shi, babu hali. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Abu na huɗu, wa shababaka qabla haramika. Wannan shine mahallin shahid. Kuma kai amfani da samartakarka ko kai amfani da yaruntarka kafin tsufanka. Yanzu kana iya tashi da yarinta, ka yi kaza, ka yi kazar, ka yi kazar, ka ruga da gudu, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. Amma da zaran tsufa ya zo, wallahi wani ma in aka ce shiga mota mu tafi, wallahi zai ce ni na gaji, ban iya shiga motan ma, bai so. Dan akwai wani dattijo na san shi nan, Allah ya gafarta masa, ya rasu. Iyayi kuɗi da London, Ingila, ina ne, ina ne, ko kusan bayyan sati 2 a nan gida. Yau yayi nan, yau yayi nan. Da ya manyanta, ya manyanta, ya komo, sai ya zan a ce mashi ya shiga mota daga nan a tafi cikin gari ma, zai ce wallahi ni ban iyawa, ban iyawa, ni ku rabu da ni, ku tafi da motar ku ta shiga, saboda ƙarfin ya ƙare. To wanda bai ma iya shiga zuwa cikin gari, ina ga a yi tafiya zuwa ƙasar waje, a je Indiya, a je Dubai, a je Germany, a dawo, a yi Faransa. To kai amfani da yarintarka kafin tsufa ya zo. In ba kai amfani da yarintarka ba, idan tsufa ya zo ba ka iya yin komai. Mu sani kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da duk ka gino kana yin sa a rayuwarka lokacin da kake saurayi, to idan ka tsufa ka kai lokacin da ba za ka iya yin wannan abun ba, to Allah subhanahu wata'ala yana rubuta maka ladan yin wannan abun ko da ka tsufa. In kuma shegantaka kake yi lokacin da kake saurayinka, to ci gaba da yi, kai ta ta yi, kai ta ta yi. In ka tsufan kuma haka za a dinga maka maka irin wannan laifin. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Abu na biyar, wa ghinaka qabla faqrika, da kuma wadatar ka kafin talaucinka. Lokacin da kake da dukiya, lokacin da kake da hali, taimaka ma addini, taimaka ma marayu, taimaka ma waye, taimaka ma gajiyayyu, taimaka ma makwabta, taimaka ma kanne, taimaka ma yayye, taimaka ma abokan aiki. Duk in Allah ya hore maka, taimaki ta yi. Kar ka ga kaman bayarwar da kake yi wai zai zama sanadiyar za ka talauce. A ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaidan ne ke muku alkawarin talauci. In yaga kuna bayarwa zai ce kai, ka rage bayarwa, wallahi za su kare, in suka kare kuma ya za ka yi? To yayin da ya hana ka bayarwan, wa ya'murukum bil fahsha, sai kuma ya umurce ku ku yi alfasha. Shikenan, aje a dan samu shan alabe, aje a samu fati a yi nan, aje a dan sha wannan, a dan sha wancan. Ya hana ka daga alkhairi, ya ziga ka ga alfasha. Wallahu Yad'u maghfiratan minhu wa fadla. Shi ko Allah abin da yake yi, gafara yake maka alkawari. Kana bayarwa ya gafarta maka, kana bayarwa ya kankare maka, kana bayarwa ya kankare maka. Wa fadla, kuma Allah ya nema ƙari akan abin da ka bayar. Shi Allah ka bayar ya gafarta maka kurakurai, sannan kuma ya ninka maka abin da ka bayar. Shi kuma shaidan ya hana ka, ya ce talauci zai same ka, sannan ya zuga ka kai barna. To sai kai amfani da wadatar ka kafin lokacin da talaucin ka zai zo. Ubangiji Allah ya tsare mu. Da haka samari, siyasa tana nan tana kunno kai. Zan yi amfani da wannan dama na isar da saƙon da Allah ya ce a isar. Kai ƙoƙari ka kiyaye, kar ka bari wani ɗan siyasa ya yi amfani da kai wajen kisa ko sare-sare ko kashe-kashe. Ka zama mahaukaci. Kuma ranar alkiyama wallahi Allah sai ya azabtar da kai. Kuma ranar tashin alkiyama wannan da ya sa ka abin, wallahi ta kansa yake yi, shi ma ta kansa yake yi, bai iya amfanar da kai komai. Kuma ko a nan duniyar idan ka rabu da shi kace babu ne babu shi, in dai wannan abun zai sa ni, wallahi bai wadatar da kai da komai, bai kuma iya amfanar da kai da komai. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabbar da ke yawo doron ƙasa face arzikinta gurin Allah yake. Ba wani ne yake baka ba, Allah ne. Duk abin da kaga ya shigo hannunka yana nan rubuci cewa wallahi sai abin nan ya shigo hannunka ta hannun wancan ko ta hannun wancan ko ta hannun wancan. Don haka ka dogara ga Allah kuma ka dage, to shikenan sai ka samu tsira. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su dage wajen yin ƙoƙari kuma su yi amfani da ƙuruciyarsu. Wanda suka manyanta kuma muna roƙon Allah su kuma Allah ya ƙara shiryar mana da su, ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka zo mana da mai kyau a nan duniya, Allah ka zo mana da mai kyau a lahira, kuma Allah ka kare mu daga azabar wuta. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والكافرين، وانصر عبادك الموحدين في أي مكان يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.